Na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. A wannan yammaci na Litinin, Malam Hamid, nawa ga wata? Yau 6 ga wata. Ka san wata ya fara nisa sai mutum ya ɗan ruɗe. Yau 6 ga wannan wata mai albarka, watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 6 ga wata, shi ma duk tare suke tafiya ko, 6 ga watan 1, watan Januwari kenan ko, shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Maryam alaihi salam. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Mizanul Hikima. Kamar yadda a baya muka sha faɗa cewa shi wannan littafi na Mizanul Hikima littafi ne da yake shigen littafin Riyadu Salihina. Zai kawo ayoyi ya biyo baya da hadisai waɗanda suke muɗabaka da waɗannan ayoyi, sannan kuma sauran bayanai su biyo baya. To muna cikin babin da ke magana akan al'uswa, watan mutum ya zama igiya da za a riƙe ai koyi da shi, ko kuma madubi da za a kalla ai koyi da shi. A kowane lokaci idan mutum, yanda mutum yake haka yake ganin wani yake, yanda kake haka kake ganin wani yake. Shine wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa qulubun nasu kalmir'at, zukatan mutane tamkar madubi ne, yanda mutum yake to haka yake. Idan mutum ɗan yankan aljihu ne, idan ya zo ya ga mutane a masallacin Juma'a an yi sawa an cinkusu, abin da zai zo mai a zuciya, ya za a yi a wannan taron a banye lafiya, wani bai saci abin wani ba, saboda shi yadda yake haka yake gani. Amma idan kai ba harkar ka ba ne, ba ruwanka, za ga to shikenan, ai za a tare lafiya, za a watse lafiya. So da haka yadda mutum yake haka yake. Shi ya sanya ba a cika son mutum ya zama mai saurin zargi akan abin da aka faɗa kan wani ba sai ya tabbatar, saboda saurin zargin zai nuna kaman kai ma haka kake kenan. To ana son kowane lokaci in ka ji wata magana akan wani mara daɗi, to kai mai fatan alhairi, ka nemi tsari a kai. To mun karanta ayoyi ko mun karanta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mun karanta qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'ahu, mun karanta laqad kana lakum fihim uswatun hasana ko mun zo har dai inda muka karanta hadisin da ba shi a rubuce a nan na kawo, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addibu auladakum bi a'malikum la bi aqwalikum, addibu auladakum bi a'malikum la bi aqwalikum. Ku ladabtar da ƴaƴanku da ayyukanku na alhairi ba da abin da ake faɗa ba. Kada ya zama za ka ce a yi sallah, kai ba a ganin kana sallah. Kada ka ce kada a yi gulma, kai ana ganin kana yi. Kada ya zama kana cewa kada a ci haram, kai ana ganin kana cin haram. To shine ma'anin da manzon Allah yake magana, addibu auladakum bi af'alikum, ku ladabtar da ƴaƴanku da ayyukanku, la bi aqwalikum, ba da furucinku ba. Domin furuci za a iya faɗa haka ne ba haka ba ne za a faɗa. Musamman mu da muke Najeriya ai muna gani, kaga mutum ya rantsuwa akan ƙarya, ya san ba gaskiya ba ne. Mutum za a zaɓe shi ya ce a yi kaza, in an yi kaza zai yi kaza, kuma a zaɓe shi ya kuma ƙi, ya kuma yi ƙememe, bayan wani lokaci kuma ya dawo ya ta wasu maganganu. To ku koya ma 'ya'yanku tarbiyya da ayyukanku ba da abin da kuke faɗa ba, domin yawanci yara sun fi koyin abin da aka aikata fiye da abin da aka faɗa. To za mu tashi akan mun karanta ma kitabullahi ko? Ina ganin mun yi nan ko ba mu yi nan ba? Mun yi kitabullahi ko? Allah ya wa inni tariku fikum sakalaini ba? Mun yi nan. Za mu tashi akan siradullahi ne ko? Madalla.
To za mu tashi akan siradullah, tafarkin Allah. In aka ce sirat a na yawa, za mu tashi akan siradullahi ne. Yawa, siradullahi shine tafarkin Allah. Tafarkin Allah ma'ana hanya. Yawanci mun yi nan? To.
Kai magana Kai maganar zane da annabi ko?
Na. Na? Eh, haka. Mun yi nan ko? To shikenan, sai mu ƙara gaba kenan insha Allah. Sai mu tashi akan ina kenan? Sai mu tashi akan al'anbiya'u? To shikenan, alhamdulillah. To kaga ban yi shaida ba, na yi kuskure da muka ƙara karatun sai ban yi shaida a gurin ba.
Kamar ka annabi ya yi zane haka.
Eh, haka ne, na tuna ƙwarai da gaske. To za mu tashi a nan. To kaga dai duk wannan abin da ake nufi akan tafarkin Allah shine ka bi tafarkin Allah wanda babu karkata, wanda babu kwana. Tafarkin Allah wanda kake da tabbaci a kai shine Alƙur'ani. An gane Hausan? Idan muka duba hadisul ifik za mu tabbatar da haka. Allah Maɗaukakin sarki tun daga inda Allah ke cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairan lakum. Waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya aka jefawa matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu su ce ummul mu'minina Aisha, wasu su ce ummul mu'minina Mariya. To duk wanda ka ɗauka dai an jefi matan manzon Allah da ƙazafin abin da bata yi ba, aka ce ta yi. Da aka ce ta yi, Allah ya wanke ta, ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku ɗauka in an maka sharri abin da ba haka kake ba aka ce haka, ko abin da baka ce ba aka ce ka ce, abin da baka yi ba aka ce ka yi, to kaka ɗauka sharri ne, ƙarshe alhairi zai zamanto maka. Shi yasa Allah ce bal huwa khairul lakum, a'a ba sharri ba ne, alheri ne a gare ku. To duka wannan ayar tun daga nan har ka je ƙarshen wannan sumunin, farkon sumunin gaba, ya lazina amanu la tattabi huduwati shaytani. To duk wannan tana nuna maka haƙuri da ka zama abun koyi. In an cutar da kai ka daure, ba yanda za a yi ka samu ɗaukaka ba a cutar da kai ba. Idan ana neman ɗaukaka a matan wannan zamanin a ce ga matar annabi ko ga 'yar annabi, to ya ɗaukaka ta ƙare. To dole kuwa wannan kujeran sai ta zo da jarabawa daban-daban. Ko matar gwamna, ko matar shugaban ƙasa, kai ko matar kansila, sauran mutanen anguwa sai sun jefe ta da wani abu don suna ganin tafi su. Balle matar gwamna, balle matar shugaban ƙasa, balle kuma a ce a itikadi namu babu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to balle ƴaƴan annabi ko matan annabi. Ya gane Hausan? To shi sa da Allah ya ƙara kissar hadisul ifik. Da Alƙur'ani in ka duba ba inda aka yi kissar mutum ɗaya zalla ai ta magana a kan shi, ai ta magana sai wannan. Ita matar annabi Allah ya kare ta, ya wanke ta, sumuni kusan guda ɗaya akan ta yi magana. To da aka ƙare sai Allah ya zo da hikima cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u huduwati shaytan. Ya kuma su imani kada ku ringa bin hanyoyin shaytan. Menene hanyoyin shaytan? Ai hanyoyin shaytan su ne abin da Allah ya faɗa a baya. Tun daga kan azaniyatu zuwa iri-irinsu zuwa al'ifiku ɗin zuwa alladhina yarmuna har duk irin waɗannan dai. An gane Hausan? To waɗannan su ne subula ɗin da Allah ya hana mu mu bi dan kada mu bi su mu halaka. Allah ya datar da mu. Allah ya ce al'anbiya wa annabawa daga cikin ababen koyi bayan siradullahi tafarkin Allah, to akwai kissoshi na annabawa da yawa Alƙur'ani. Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hazal qur'ana wa in kunta min qablihi la minal ghafilin. Haƙiƙa mu ne muke baka kissoshi, labarai, tarihi wanda yake mafi kyau, ahsanul qasas, wanda duk wani labari, duk wani tarihi, to tarihin Alƙur'ani shine wanda yake mafi kyau, shine tabbas, shine wanda babu wani shakka a ciki. Akwai hadisi nan da aka ce Salman al-Farisi ya tambayi Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya ce mishi ya amiral mu'minin, da mutum zai ga an yi abu a wurin shi, a gaban shi, daga farko har ƙarshe, kuma zai iya ba da wannan labarin yanda yake, shi ma wannan za a iya kiran shi da suna ahsanal qasas? Sai Imam Ali ya ce mushi, a anta asdaqu amillah? Shin waye yafi gaskiya, kai ko Allah? Sai ya ce a balillah asdaqu minni ya amiral mu'minin, ai Allah shine mafi gaskiya, ni waye ni kuma in faɗi gaskiya?
Sai ce to ko da abin a kanka ya faru, ba wai akan wani ba, tabbas tabbas gashi, to bai zama ahsanul qasas ba. Alqur'ani ne kadai ahsanul qasas. An gane Hausa? Yawa, kaga karewar ta kenan ko a kan kan ya faru ka sani, amma wallahi sai dai ka bada labari a matsayin kissa, ko hasanul qasas bai kai ba, balle ahsanul qasas. Alqur'ani ne kadai ahsanul qasas. An gane Hausa? Yawa, saboda haka Alqur'ani shi kadai ne wanda zaka samu ba ka da shakka akai 100%. Akwai wanda ya tambaya a makon da ya gabata, sai daidai da wannan magana da muke kai yanzu, cewa akwai hadisin da ya taba gani wani ya faɗa, ko kuma ya taba ji wani ya faɗa. Ya tambaye ni, shin wannan hadisin da gaske ne? Wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana na cikin Sahihul Muslim ko? Na manta lambar hadisin, amma dai na san hadisin kaman an karɓo shi ne daga Abu Sa'id al-Khudri. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taktabu anni gairal Qur'an, kada ku rubuta duk wani abu da kuka ji ina faɗa ko muna hira ko ina ba da labari wanda ba Alƙur'ani ba. Wa man kataba anni gairal Qur'anil Karim, wanda duk ya rubuta wani abu da ya ji na faɗa wanda ba Alƙur'ani ba, falyamhuhu, ya je ya wanke shi. Wannan yana nan a cikin Sahihul Muslim. Tabbas hadisin da shi wannan bawan Allah ya tambaya lallai yana nan a cikin Sahihul Muslim. Yana daga cikin hujjojin da da yawa daga cikin sahabbai, musamman na farko, lokacin sai na Abubakar da aka zo ana fara rubutun hadisi, abin da ya kawo kenan. Ya ce a'a, kada a sami kishiyar Alƙur'ani. In an rubuta wani hukunci wanda ya saba ma Alƙur'ani, in na baya suka zo za su samu ruɗani, shin su bi Alƙur'anin ko su bi wannan hukuncin? Shi ya sanya ba a rubuta ba. Lokacin halifancin wanda ya biyo shi baya, sai na Umar, ba a rubuta ba. Sai daga baya littafan hadisi duk sun zo ne bayan sahabbai ma sun ƙare, sannan aka samu wannan ko. To saboda haka wannan hadisi tabbas haka ne, babu shakka akai, an yi haka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shine abinda Imam Malik ya kafa hujja da shi. Yanzu in ka ji karatun Dr. Ahmad Gumi, abin da yake kafa hujja da shi kenan akan na rashin yadda da yin azumin sitta Shawwal. Shi ma Malik shi ya kafa hujja da cewan ana azumin watan Ramadan, ana ƙara Ramadan a azumin sitta Shawwal. Sai ce to shi a fahimtarsa, yana na waɗa ko, cewa kada a ringa yin azumin sitta Shawwal domin kada jahilai su ringa ɗaukar azumin sitta Shawwal su ɗauka cikon na Ramadana ne. An gane Hausa? Shi dalilin shi kenan. Ba wai ya ce ka ai azumin misali a'a dan wani dalili ba. Shi hujjar shi kada waɗanda iliminsu da fahimtarsu da hukuncin addinin Allah bai kai ba sai su ɗauka sita Shawwal shi ma cikon azumi ne na Ramadana. An gane Hausa? To kuma irin wannan hadisan da ake kawa na falalar azumin sita Shawwal ɗin zai iya sanya ma wasu wannan tunanin. In kai azumi ɗaya na sitta Shawwal, kana da kafaran azumin kafaran shekara 2. To da yawa sai mutane su fara tunanin to ko shi ma ɓangare ne na Ramadana. To akwai abin da da yawa ba wai ana kin yi don wani abu ne, a'a, ana kawarwa ne domin kada kwankwanto ko kuma rudani ya shigo a ciki. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. To Allah maɗaukakin sarki, kaman a okay, al'anbiya ne ko? Madalla. Malai ce a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyin ba'asahu Allah fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi kamin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam face a cikin al'ummarsa ya zama akwai hawariyawa. Ma'ana alhawariyun su ne zaɓaɓɓu wanda yake ya aminta da su. Duk inda ka ga ko mai sarauta ne, za ka ga ai akwai zaɓaɓɓun shi wanda ya aminta da su. Akwai wanda ma a sarautu kaman a Kano wanda ke iya shiga har ɗakin sarki, ana kiran shi da suna ɗan mori. Shi har ɗakin sarki zai shiga ya ga abin da babu, ya ga abin da yake akwai. In ma wani abu ne za a ɗauko, sarki zai ce ɗauko min kaza, je guri kaza, yi kaza. Kaga ai zaɓaɓɓe ne daga ciki a yaran cikin gida. Amma an zo harka ta hakimai a waje kuma shi bai ciki. In za a mitin na hakimai yana waje. Shi kuma a cikin hakiman akwai waɗanda su kuma mafiya kusa da sarki, abin da ya shafi harkar hakinta. Mu a nan ƙasar Zazzau muna da al'ada na cewa Idan hakimi ya rasu, mai ƙasa, sai sarki ya ɗauki wani daga cikin yaran shi na fada, sai ya tura ya riƙe wannan ƙasar kamun a naɗa wani hakimin da zai je ya riƙe. An gane Hausa? Yanzu misali, in hakimi ya rasu na wani gunduma, sai a ce to ko shantali misali, ko galadiman shantali, ko shamaki, ko wa, sai a tura wani ko maji daɗi, a tura su su wakilci masarauta, su zama su za su riƙe ƙasar kamin a naɗa wani. An gane Hausan? To duk wannan abu ne da Allah ke nuna mana cewa a ko'ina akwai zaɓaɓɓe. Kuma abin da yake sa ka zamanto zaɓaɓɓe shine kamanta gaskiya da adalci. Idan ka zama mai kamanta gaskiya, mai kamanta adalci, sai ka zamanto zaɓaɓɓe ne kai, an zaɓe ka domin kyakkyawan halinka. To shine a nan a maganar da ake wa sahabuhu wa ashabun, da kuma wasu abokai ko sahabbai, ya huzuna bi sunnati, wanda za su ringa ɗaukar abin da ya aikata practically, wa yaktaduna bi amrihi, kuma su ringa bin umarninsa, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Sannan kuma summa innahum talafa min ba'dihim khulufun. To ana nan, ana nan, sai ai ta maye gurbin su, waɗannan sun tafi, waɗannan su zo. A kowane zamani sai ka sami waɗanda dai suna tsayawa akan tafarkin Allah bil haƙƙi, da gaskiya. To in zamani ya juya, zamani ya juya, ana nan sai a kai ga lokacin da za a samu waɗanda ya ƙuluna ma la yaf'aluna, su ringa faɗin abin da ba shi suke aikatawa ba. Ƙaulin bila amalin, an faɗa ba ya aiki ba. Shi sanya ma ka ji wani guri Allah ya yi zargi, Allah ya ce: "Ya alladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna?" Ya ku masu imani, me yasa kuke faɗin abin da ba shi kuke aikatawa ba? To yanzu da yawa a cikin waɗanda muke tare da su, musamman na shugabanni, halin da ake ciki kenan. Abin da duk suke faɗi ba shi suke aikatawa ba. Za ga shugaba ya zo, sanda yake neman ƙuri'an mutane, sanda yake neman goyon bayan mutane, zai faɗi abin da ya san ba haka ba ne. Amma wannan yana faɗa ne kawai don ya samu wannan damar. Damar na damuwa sai ga samuwa, sai ga ya canza. Da za ga in ya zo gilas ɗin shi na ƙasa. "Salamu alaikum," yana neman ƙuri'a, "da Allah za mu muku kaza, mun ji matsala anguwan nan, gada ne matsalan nan kaza," duk za a yi. Amma da fa ya ci, to sai tinted, sai kuma da ɗan sanda, duk inda zai je ma ba zai iya shiga cikin al'umma ba. Akwai na ƙwarai da zaka ga wanda su koda suna kan kujeran za su je su zauna da al'umma, su ji me suka faɗa, su ji kukansu. Amma mafi yawa dai an fi bin wacce hanya ko. To shine nan malam yake magana akai cewa akwai waɗanda zo ya ƙuluna ma la yaf'aluna, su ringa faɗin abin da ba shi suke aikatawa ba. Wa yaf'aluna ma la yu'maruna, su ringa abin da aikata abin da ba a umarce shi ba. Abin da ba a umarce su su yi ba, shi za su ringa aikatawa. Abin da aka umarce su su yi kuma ba shi za su aikata ba. Wannan akan annabawa kenan, ma'ana annabawa ababen koyi ne. A yi koyi da su, a yi riko da tafarkin da annabawa suka bi. Kuma tafarkin annabawa na Alkur'ani ya ba mu labarin da yawa daga cikin annabawa, da irin wahalhalun da suka sha, da irin yadda suka bi wurin hanyar isar da saƙo. Allah ya datar da mu. To sai malam ya ce, sai hadisi na gaban Imam Ali alaihi salam: "Iktadu bi hadi nabiyikum fa innahu abdallu huda, wastannu ko bi sunnatihi fa innaha ahada sunan." Wannan hadisi shi kuma Imam Ali amincin Allah tabbata gare shi yake cewa: "Iktadu, ku yi koyi, bi hadi nabiyikum, da shiriya ta annabinku." Shiriyar annabi duk Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe ya gaya mana. An gaya mana ɗabi'un annabi, yana da haƙuri. Idan kai shugaba ne, dole kai haƙuri da al'umma, dole kai haƙuri. An gaya mana ɗabi'un annabi mai kyauta ne. An gaya mana ɗabi'un manzan Allah mai gyara ne in an yi kuskure. An gaya mana ɗabi'un manzan Allah mai yafiya ne. An gaya mana ɗabi'un manzan Allah mai ƙoƙarin nema ne. So da haka duk waɗannan mai isar da saƙo ne. Kada ka ce abu kaza da zan faɗa, in na faɗa anya mutane za su ji daɗi? In gaskiya ce faɗa, ka kowa ya ji daɗi. Fasda bi ma tu'mar wa arid anil jahilina ko ka aikata abin da ka isar da abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga jahilai. Saboda haka duk Allah ya gaya man. To shine nan Imam Ali ke cewa: "Iktadu bi hadi nabiyikum," ku koyi da shiriyan nan ta annabinku. Fa innahu, domin shi annabi, shiriyar da ya zo da ita, Ita ce afdalul huda, ita ce fiyayye shiriya. Ba shiriya sama da shiriya Alkur'ani. Duk abin da kaga Annabi ya yi umarni, to alhairi ne. Duk abin da Annabi ya yi hani, to sharri ne. Wastasnu, sannan kuma wastannu, sannan kuma ku yi aiki, ku zamanto ku bi tafarki, bi sunnati nabiyikum, a tafarkin da annabinku ya bi. Fa innaha, domin wannan tafarkin da Annabi ya bi, ahadas sunan, ita ce kuma tafarki wadda za a yi koyi da ita mafificiya, ita ce mafi shiriya ga baki ɗaya. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. To sai na huɗu a cikin ababen koyi, a'immatul haq. A'immatul haq su ne limamai na gaskiya, shugabanni na gaskiya. Shugabanni na gaskiya kowane lokaci ƙoƙarinsu ka bi daidai ko da za ka saba musu. Ƙoƙarinsu ka samu ci gaba ko da su za su cutu. Kai dai da kake bayansu, kake bin su, to ƙoƙarinsu su shiryar da kai. Amma in ya zama na shugaba bai ƙoƙarin shiryar da kai, bai ƙoƙarin nuna maka gaskiya, to bai zama shugaba ba. A tsarin mulkin ƙasar Ingila akwai wani abu da ake kiransa da suna shadow minister. Lokacin Sardauna da aka yi wancan First Republic akwai irinsu. Watan a Bature fa, saboda ana so a ringa checkmating ɗin shugaba. In aka bar shugaba kawai ya abin da ya ga dama, sai ta abin da ya ga dama. To amma sai ya zama na su a tsarin Ingila, idan akwai minista, to ministan, misali yanzu akwai ministan wuta, ga ministan wuta an yi, to sai a ɗauko daga jam'iyyar adawa, sai a ɗauko wani a ce shi kuma wannan sunan shi shadow minister, wai sunan shi ministan inuwa. Ma'ana shi minista ne amma na inuwa, bai da ikon ya ce a yi, bai da ikon ya ce a bari, amma ɗan sa ido ne. Shi ma ministan wuta amma na inuwa. So da aka duk abin da ministan wuta ke yi yana nan ya sa ido. In yayi daidai shi kenan ya shiru. Da ya ga ba daidai ba zai rubuta. Ya ce an ce za a kashe biliyan 30 ne a aikin titin nan da zai tashi daga nan ya zo Kainji inda wuta take. To ya aka yanzu gashi an kashe naira biliyan 29 da dubu 700, ina dubu 300? A tashi a majalisa a fafata, minista ya bada labari ya ce wallahi an yi kuskure sanda za a yi hanyar akwai gidan man wani mutum, misali na kawo, ba a gaya mishi ba, ko kuma an yi kuskure gurin kaza, shi ya sanya wannan 300,000 shi aka ba wannan mutumin. Ya ce ai sam kamfanin da aka ba consultancy su yi wannan survey ɗin hanyar suke da laifi, su za su biya. Ai ta turka-turka, ko da 300 nan bata dawo ba, sai 200 ta dawo. A ce to shikenan, kamfanin sun yi kuskure an yadda, kuma sun daɗe suna da gaskiya kaza ka ce to shikenan, to yanzu su kawo 200,000, gwamnati ta bada 100,000 a ba wancan, sai an dawo da 200,000 aljihun gwamnati. Shi aikin shi kawai ya zama ɗan sa ido. Amma kaga a turance ne, amma abu ne mai amfani. Balle kuma ya zama ba a yi ba, wannan an yi ne amma an ɗan ƙara wani abu sai ya magana. To ina ga kuma ba a yi ba. Yanzu kai da akwai shadow minister, ƙaryar da gwamnatin Buhari ta yi na aikin Mambila za a yi? An shekara 4 an ce aiki a fili fa, ministan wuta lokacin Fashola ya fito ya ce an yi fiye da kashi 70 cikin 100. Aka zo aka naɗa Injiniya Saleh Mamman ya zama ministan wuta, ya ce gurin ko share shi ba a yi ba. Sharewa ma fa ba a yi ba. Hanyar da za ta je gurin ma ba a yi ba, balle a share gurin, balle a fara aiki. To yanzu akwai shadow minister, a yi haka? Amfanin shadow minister shine idan ya yi shiru dan an ba shi wani abu ko kuma dan wani dalili, to idan jam'iyyar da take da gwamnati wadda wannan ministan ya fito, aka zo wani ya tada magana cewa an yi kaza, sai a ce to ai shadow ministan lokacin laifin shi ne. Shi kuma laifin shadow minister zai shafi jam'iyyar adawa. Saboda haka idan gwamnati ta faɗi, jam'iyyar adawan da aka ɗauko wannan shadow ministan ita ma ta faɗi, sai wata jam'iyya ta tashi. To saboda kiyayar wannan sai a ringa yin abin da ya kamata. To kaga da ana haka a ƙasar nan fa, da mu shiga cikin irin wannan mugun yanayi da ake shiga ba. To da haka ana son ya zama akwai a'immatul haqqi, shugabanni na gaskiya. Ni yana daga cikin fahimta ta da nake cewa yawanci malamai waɗanda suke magabata, wanda suka rubuta littafan fiƙihu, ko da akwai kuskure, to mu musu adalci.
Da suka rubuta ba su ce in ji Allah ba, da suka rubuta ba su ce in ji Annabi ba. Ya ce fahimtar shi ce ya rubuta, kuma daga ina ya samu? Daga maganar Allah ya samu, ko kuma daga maganar Annabi ya samu. To in yi kuskure, dama ɗan adam ne, zai iya kuskure, sai a mai uzuri. Ballantana mafi yawanci gaskiyar ta fi kuskure yawa. In ka ɗauka za gani mafi yawanci gaskiyar ta fi kuskure yawa, domin yawanci za ka ga ko maganan da ake yi na kamar mai ƙawa'idi, za ga yawanci mutane suna kawo maganar mai ƙawa'idi ya ce faman lam ya'rifuha la ya'rifu shay'an fi dinillahi, wanda bai san waɗannan ƙa'idojin ba bai san komai ba addinin Allah. Ba haka mai ƙawa'idi yake nufi ba. Ai ingantacciyar fasarar da ya kamata a yi shine faman lam ya'rifuha, wanda bai san waɗannan ƙa'idoji na sallah ba, a'a, wanda bai san ita sallah ba, la ya'rifu shay'an, bai san komai ba, fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Ba wai ƙawa'idi ba, wanda bai san ita sallah ba to bai san komai ba. Shine adalci. Ba wai wanda bai san ƙawa'idi ba, domin ai kamun a haifi mai ƙawa'idin ma ana sallah ko? To kaga yana nufin kenan iyayen shi da kakannin shi da ba san komai ba? A'a, yana nufin wanda bai san ita sallah ba to bai san komai ba. Innaha kanat lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallah na da girma amma ba ga kowa ba, sai ga masu tsoron Allah. To saboda haka lamirin akan sallah yake, ba akan qawaidi ba. Dole mu musu adalci. An gane Hausa? Kuma wannan yana nuni akan cewa dole ka zama kana da wani ƙa'ida naka wanda ko ba komai za a kalle ka ka zama abun koyi a wannan. Duk wanda muke yabo a shugabannin da suka gabata, tun daga Sardauna har zuwa na yanzu, duk wanda za mu yaba ai yana da kuskure. To amma kuma za a yabe shi a ayyukan alhairi da yawa. Yanzu misali, in an ce Sardauna ya kuskure a guri kaza na siyasa, ya kuskure a guri kaza na siyasa, amma za ka kawo ayyukan alhairin shi ba za su kirgu ba. Yanzu wannan jami'ar da ya mana ta Ahmadu Bello, dan Allah ka kaddara yanzu ne za a yi, sai Mahdi ya bayyana, wallahi ba a yi jami'an nan ba, ba za a yi ta ba. Ka duba abubuwan alhairi da yawa wanda suka shuka, da ba su yi ba yanzu za a yi? Da ba za a yi su ba. Saboda haka ka zama abin koyi na ƙwarai. An gane Hausan? To shine nan malam yake magana cewa an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, man sarraha, wanda di yake farin cikin ko kuma yake burin an yi haya hayati, ya rayuwa irin rayuwata. Wace rayuwa ce irin ta Annabi? Ita ce rayuwa akan littafin Allah, rayuwa wadda za ta amfani al'umma, rayuwa wadda za ta zamanto mai fa'ida, ba rayuwa mara fa'ida ba. To wanda yake son ya rayuwa irin ta, wa ya mutu mamati, ya yi mutuwa irin mutuwar Annabi. Wace mutuwa ce irin mutuwar Annabi? Ita ce mutuwar da mala'iku sun mai kuka, aljanu sun mai kuka, balle mutanen da ya fito daga ciki. Kada ka yi mutuwa na fama bakat alaihimu samawati wal ardi, kakkai irin wancan. Kakkai mutuwar da mala'iku ko kuma abin da ke sammai ko abin da ke ƙasai ba za su yi kuka rashin ka ba. Kakkai mutuwar da ka mutu ana karyo kwana kuka haɗu da wani, ya ce kai wani albishirinka, ka ce goro cewa ne ya mutu. Yanzu mutuwar ka ta zama albishiri, to ta zama musiba kenan. Kaga baka rayuwa mai daɗi ba, ka yi rayuwar cizguna wa mutane, ka yi rayuwar bakanta wa mutane. Wallahi da yawa daga cikin shugabannin da suke shugabancin al'umma a yanzu, da yawa in suka yi mutuwa wallahi al'umma farin ciki za su yi, da yawansu, musamman shugabannin ƙasashe. Domin akwai gwamnonin da da yawa suke abubuwan alhairi. Ko mun yi magana akan cewa muna ƙoƙari kuma muna kai wannan, kuma ba labari muke bayarwa ba, akan wannan zalunci da gwamnati take yi. Gwamnatin kuma ta jam'iyyar APC daga 2015, 2019, 2023, har yanzu su ne ko? Muna ƙoƙarin in Allah ya yarda, da ikon Allah ba da ƙarfinmu ba, da dabarar Allah ba da dabarar mu ba, da ƙudurar Allah, insha Allah bi haulillahi wa quwwatihi, sai mun kawo ƙarshen wannan zaluncin na gwamnati in Allah ya yarda. Wannan ba muna faɗa a ban dariya ba ne, muna faɗa da gaske. Duk abin da za mu yi, za mu yi sai mun kawo ƙarshen ta in Allah ya yarda, saboda zaluncin yayi yawa. Mu Najeriya wallahi ba matalauta ba ne.
Wallahi Najeriya ba matalauciyar ƙasa ba ce. Afirka ma generally ba matalauta ba ne, an talautar da mu ne, amma ba matalauta ba ne. Duk wanda ka gani talaka, to an tsoma shi ne a talaucin da gangan. An gane Hausa? To amma a ciki za ka samu gwamnonin da ko da suna APC, sai ka samu kuma suna kamanta abin da ya kamata. Bari in tsallaka na je garin ku, Malam Muhammadu. Shekaran jiya a rahoton BBC, wannan kadai ya isa abin kunya ga shugaban ƙasa, amma in yana da kunyar. Kuma ya isa abin kunya ga waɗanda suke tare da shugaban ƙasa, amma in suna da kunyar. Gwamnan jihar Borno ya ce duk waɗanda suke ƙauyuka ba zai iya ba da tallafin mai ga duk jihar Borno ba, amma duk waɗanda suke yankin da aka tasa ko suke yankin ƙauyuka ko suke sansanin 'yan gudun hijira, zai ringa siyar musu mai akan ₦600, ya ba da tallafin ₦400. Gwamna fa, tsakani da Allah, gwamnan Borno. Kaga dai na ɗaya, jihar Borno a samun kuɗi ba ita bace ta ɗaya ba, ta biyu ba, ba ta uku ba. Akwai Lagos, akwai Kano, akwai Rivers, akwai Bayelsa, duk suna gabanta, amma su sun kasa. Amma shi saboda kishin al'ummarsa da tausaya ma al'ummar shi, ya ce daga bana duk man da za a siyar ma da ƙauyuka da yankin karkara zai ba da tallafin ₦400 a kowace lita ɗaya. Saboda Allah, ka aje ƙiyayya kan baka san Babagana Zulum, wannan ruwanka. Ni ba ruwana, ban san shi ba, bai san ni ba. A ido dai kila mun san juna, amma ba mu da wata hulɗa da shi. Amma magana ce ta gaskiya, shin wannan abu da ya saboda Allah, malama, da abin alheri ne ko ba na alheri ba? Abin ai ba mushi ne. Amma mutane da yawa ba sa son a faɗi gaskiya. Gwamnan Bauchi, duk a jam'iyyun baya ko a gwamnonin baya, duk abin da ake yi ba a sa ɓangarorin addini duka, sai ɓangarorin da suke tare da gwamnati su kenan. Amma gwamnan Bauchi yanzu ya zo, ɗazu nake gani akwai ɗan majalisa ma na tarayya, ban ma san sunan shi ba, yana wakiltar Dukku da wani ɓangare, reps ɗinsu, ya gina ajujuwa a ɓangarorin duka addini, ya gina ma Kiristoci, ya gina wa Musulmi, duka ɓangarori. Sai ya zo makarantar Fodiya, wadda an san ta 'yan Shi'a ce, ya je gina mata ajujuwa, ya ce wannan abin da zai ma kowa ne, ba wani ɓangare ba. Haka gwamnan Baucin da kanshi, haka shi kanshi gwamnan Baucin ya gina ma Fodiyan wani abu, ina ganin ajujuwa da ban ɗaki. Wannan abin alheri ne ko ba abin alheri ba? Ya ma kuma waɗanda suke da awar Ƙur'ani zalla maganan cewa su kawo gurin da su ma za a gina musu. Wannan ba shi ba ne adalci? Ba gwamnan da aka zaɓa, duk izala ka aje izala a gefe, in ka zama gwamna kai gwamnan mutane ne. Duk ɗariƙa ka aje ɗariƙa a gefe, in ka zama gwamna kai gwamnan duk 'yan jihar ka ne. Duk kiristancinka ka aje kiristancinka a gefe, in ka zama gwamna kai gwamnan kowa ne, da Musulmi da Kirista. To wannan shine adalci. An gane Hausa? To shine nan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi, ka zaman cewa kai abun koyi ne. To wanda manzon Allah, wanda yake son ya rayuwa irin ta Annabi, yayi mutuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mutuwar da za ta zamanto ta juyayi, ta takaicin ba an rabu da wani. Falyuwali aliyan min ba'di. To ye mubaya'a ga Sayyidina Ali bayana. To bari mu dawo. Mubaya'a ga Sayyidina Ali bayana, walyuwali waliyahu, kuma yayi biyayya ga wanda ya bi Sayyidina Ali a bayana. Wanda Sayyidina Ali ya ce a bi shi, kai ma ka bi shi. Wal yaktadi bil a'immati min ba'di, ya koyi da limamai waɗanda suka zo a bayana. Haka ne? Fa innahum, domin su itirati zuri'ata ne ko jini na ne. To bari mu tsaya a nan mu yi bayani. Da yawan mutane suna da'awan suna bin Imam Ali, ko suna da'awa suna bin tafarkin Sayyidina Ali. To sai mu duba, shin shi Sayyidina Ali me Annabi ya faɗa a kansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aliyun ma'al haq wal haqqu ma'a Ali. Aliyun ma'al qur'an wal qur'an ma'a Ali. Ali na tare da Alƙur'ani ne, sannan Alƙur'ani na tare da Ali. In kana son ka zama mabiyin Sayyidina Ali na gaskiya, wallahi ka bi Alƙur'ani. Wallahi in ka bi wani abu da ya saba ma Alƙur'ani, Wallahi ƙarya kake, kai ba mabiyin Sayyidina Ali na gaskiya bane. Alƙur'ani ya ce ka ayi, ka ce a'a, ga wani hadisi wani ya gaya maka, ko wani ra'ayi wani ya gaya maka, ko wata fatawa wani ya gaya maka kayi, wallahi ƙarya, ba bin Sayyidina Ali kake ba. Shi ko Alƙur'ani ya gaya mana dalla dalla, kada ka cutar da kowa, kada ka aibata kowa, kada ka zagi kowa, kada kai kaza, kada kai har sunaye ma sai da Alƙur'ani ya ce kakka kira wani da sunan da baya so, ko bi'sa ismul fusuqa ba'dal imani. Tir da irin suna wanda yake na fasikanci bayan imani. To ka zo ka ce kana bin Sayyidina Ali, sai kuma ka zo kai abinda ya saɓawa magana Sayyidina Ali, anya kana bin shi? Kwanakin baya ko wani da ya yi ta wasu maganganu, ban cika son magana akan wannan ba, amma dai maganganu a kaina cewa ina kiran sunayen sahabbai da suna Sayyidina, kuma waɗanda na san ba sa cikin masu bin Imam Ali. Misali, ina cewa Sayyidina Abubakar, ina cewa Sayyidina Umar, ina cewa Sayyidina Usmanu. To ban so ne magana ba, amma tunda magana ta zo yanzu bari na yi. Ko ka so ko ka ƙi, Abubakar Sayyidina ne. Dole ka kira shi da wannan, wanda da ya zauna da Annabi, ya yi imani da Annabi, ya yi hijira tare da Annabi, Annabi ya auri ‘yarsa. Sannan bayan Annabi ya auri ‘yarsa, Sayyidina Ali da muke karewa kowane lokaci, shin Sayyidina Ali bai ga Sayyidina Abubakar lokacin da yake halifanci ba? Me yasa Sayyidina Ali in ya tambaye shi fatawa yake ba da ansa? Me yasa kuma Sayyidina Ali bai yaƙe shi ko wani abu ba? Ko me yasa shi bai yaƙi Sayyidina Ali ko wani abu ba? Me yasa? Me yasa Sayyidina Ali ya zauna a Madina a lokacin? Me yasa lokacin Sayyidina Umar Sayyidina Ali ya zauna a Madina har Sayyidina Umar ya tambaye shi fatawa ya ba da ansa? Saboda Sayyidina Ali yana koyar da addini ne da ayyukan shi. Yana koyar da addini ne yanda Alƙur'ani ya zo. Fa aslihu baina akhawaykum. Shi kullum maslaha yake nema. Sulhu yake nema na al'umma, ba na interest ɗin shi shi kaɗai ba. An gane Hausa? Amma yanzu kai ka zo ka ce kana bin Sayyidina Ali. Allah, Annabi ya ce Alƙur'ani ma'a Ali wa Ali ma'a Alƙur'an. Alƙur'ani na tare da Ali, Ali na tare da Alƙur'ani. Kai kuma ka zo ka bar Alƙur'anin. Alƙur'ani ya ce abu, ka ce ba haka ba. Da nake cewa Ummul Mu'minina Aisha, da nake cewa Ummul Mu'minina Safiya ko Hafsa ko Maimuna, ba Alƙur'ani bane ya kira? Ya ce ummahatil mu'minina? Shi Allah, Alƙur'ani ne ya kira su, ba ni ne na kira da sunan wannan ba. Kuma wannan bai kore fahimta ta na cewan a dai koyarwan tafarkin Ja'afariya ko a koyarwan tafarkin Imamiyya ko a koyarwan tafarkin Ahlul Baiti jumlatan, magana na nan, halali Muhammadin halalun ila yawmil qiyamati, haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamati. Halal ɗin Annabi na Alƙur'ani shine halal har tashin alƙiyama. Haram ɗin Annabi akan koyarwar Alƙur'ani shine haramun har tashin alƙiyama. Saboda haka wallahi duk wanda zai zo ba shi da aiki sai aibata wasu ko cin mutuncin fahimtar wasu, to bai fahimci Sayyidina Ali ba. Kuma wallahi za a tashi alkiyama ƙarshenta mutum ya zo yana mamakin ga Sayyidina Ali, shi kuma ga shi a gefe bai tare da shi. In gane Hausan? Sai fa an tsaya ma Alƙur'ani. Wallahi wannan magana haka ne, duk abin da ya saba ma Alƙur'ani to wallahi a bar shi. Ba yanda za a yi ga Alƙur'ani wani abu ya zo daban a ce a bar Alƙur'ani a ɗauki wani abu daban ya zama gaskiya, ba zai yiwu ba. An gane Hausan? Kuma akan maganar falalar Ahlul Baiti, ina nan akan wannan matsaya, Ahlul Baiti suna da falala sama da sauran sahabbai. Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga kowa yin imani na farko, minal muhajirina, ko daga cikin waɗanda suka yi hijira. To kaga wannan sabiquna al-awwaluna, a cikin sabiquna al-awwaluna nan ba Sayyida Fatima tana ciki, ba Sayyidina Ali yana ciki. To kaga su suna da tudu biyu, suna da tudun sahabantaka, sannan suna da tudun zama Ahlul Baiti, suna da tudun innama yuridullaha liyuzhiba ankum rijsa ahlul baiti. Su tudu biyu gare su, suna da wannan tudun, suna cikin sabiqunal awwaluna, sannan suna daga cikin wa? Ahlul Baiti. Matan Annabi suna da tudu su ma, Guda biyu. Suna da tudun sabiqunal awwaluna, sannan suna da tudun mai zama cikin iyalan Annabi, ummahatul mu'minina. An gane Hausan? So da haka wannan yana nan akai. In zaka yabi wani, kada ka ringa yabo na maroƙa, sai ka ɓata wani sannan ka yabi wani. A'a, in za ka yabo, ya zama za ka yabo ne halisan lillahi, abinda ka sani ka faɗa. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. To shine nan Allah malam yake magana akai, ko kuma na manta ma abinda ban faɗa ba, lokacin da ake yaƙi tsakanin Muawiya da Imam Ali, me Muawiya yayi ya kawo ƙarshen yaƙin? Alƙur'ani ya ɗaga, ya sa a fito a ɗaga Alƙur'ani, a ce masa yana Ali ya tsaya, ya tsaya, wannan ya mana hukunci Alƙur'ani. Sai na Ali ce to ya yadda. Alƙur'ani ya ɗaga. Duk tarihin duniyan da zaka duba, ko na Shi'a ko na Sunna, lokacin da yaƙi yayi zafi, a lokacin yaƙin namanta ko Jamal ko Siffin namanta, amma ɗaya daga cikin wannan yaƙuƙuwan, Ƙur'ani Mu'awiya ya sa a ɗaga domin a yi sulhu. To saboda haka mu tsaya mu Alƙur'ani. Duk abin da ya saba mu Alƙur'ani, wallahi mu kauce mushi. Wannan mu ba wani abu. Na san da yawa yanzu an fara kira na da cewa kuma na koma Alƙur'ani zalla. To ni wallahi wannan abun ma ya mun daɗi. Yawwa, Allah ya tashe ni da Alƙur'ani, Allah ya tashe ni akan ɗabi'un Alƙur'ani, ya raya ni akan ɗabi'un Alƙur'ani. Ba abin da muke nema a wani guri in ba cikin Alƙur'ani ba. An gane Hausa? Allah ya datar da mu. Sannan yake cewa haka ne ko khuliqu min dinati, an halicce su daga cikin taɓona, daga taɓan da yumbin da aka yi manzan Allah, daga shi aka yi ahlul baiti. So haka dole ahlul baiti suna da daraja saɓanin saura. Babu yanda za a yi. An tambayi Imam Malik wataran, aka ce mishi, me za ka ce akan falalar Sayyida Fadima da Ummul Mu'minin Aisha? Sai ce a'a, ni dai ba zan fifita kowa akan tsokar Annabi ba. Wannan fa 'yar Annabi kuka ce, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an haife ta a gidan Annabi, ta rayu a hannun Annabi, Annabi kuma ya riga ta rasuwa. Kaga kenan duka rayuwanta gaba ɗaya da ta taso har rasuwarta a gaban Annabi ta yi. Haka Imam Malik ya ce, wallahi ba zan fifita ta ba, ba zan fifita kowa akan tsokar manzan Allah ba. Yadda nake ce ma Ummul Muminina Aisha Ummul Muminina, Ummul Muminina ce, amma bata kai darajar Nana Fadima ba. An gane Hausan? Bata kai darajar Nana Fadima ba. A cikin abubuwan da mutane da yawa ba su ganewa shine, yawancin ana magana Tijjaniya, Tijjaniya, sai mutane su ringa yin abin da Bature ke kira mix up, a haɗa wannan da wannan ko a cakuɗa wannan da wannan. Shehu Tijjani a cikin, ina tsammanin ko a Jawahirul Ma'ani ne ko a Yaqutul Farida ne, a yi haƙuri in karatun yawa na kan ruɗe na rasa a wanne ne na tuna, yana cewa man sabbani in lam yatub mata kafiran. Wannan kalmar da Shehu Tijjani ke faɗa ba wai yana faɗa akan maganan shi Sheikh Ahmad Tijjani bane radiyallahu anhu, magana ce akan lamiri zuwa ga Imam Ali, amincin Allah tabbata a gare shi. Wanda ya zagi sai na Ali, in har bai tuba ba, to zai mutu a kafiri. Kuma kowa ya sani, bayan rasuwan sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usmanu, sai na Ali, tun daga lokacin Mu'awiya, tun ma Imam Ali na raye, Mu'awiya ya sunnanta a ringa zagin sai na Ali akan mumbari. Ya dinga a zagi duk huɗu ba sai an zage shi, duk huɗu ba sai an tsine masa na Ali da iyalan gidansa. Haka aka dinga yi, haka aka dinga yi, har sai da Umar bin Abdul Aziz ya zama halifa a Sham. Sannan ya aika duka gwamnoni ya hana a dinga zagin sai na Ali. Sai ya ce in an zo huɗu ba, maimakon a zagi sai na Ali, shi bai ga dalili ba, kuma duk daga cikin Banu Umayyan yake, amma sai ya canza ya ce a ringa cewa rabbi lana wal ihwanina alladhina sabaquna bil iman. Shine aka ringa yin wannan a cikin huɗu ba. To kaga ya nuna kenan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya dogara da waccan magana ne. An gana wasan ba lamirin akan Shehu Tijjani bane shi kadai, domin Shehu Ahmad Tijjani a cikin a gaba ina ganin akwai gurin da yake cewa fawailun liman qarsabba jambi wa itrati. Wannan duk wailun ya tabbata ga wanda ya zagi gefe na ko janabi na da zuri'a na. Duk lamiri ne da zai koma akan Sayyidina Ali ko akan manzan Allah. An gane, lamiri ne wanda yake yarju ilal asali la alal far'i, zai koma tushe ne ba reshe ba. Allah ya datar da mu. To saboda haka Wannan shine koyarwa. Haka kuma Shehu Ibrahim, na sha faɗa gurare daban-daban, yana nuna fifikon sai na Ali akan kowa cikin sahabbai. Yana cewa in ka duba a cikin kasida, a cikin diwani wannan Dawawin Sitta, akwai namanta a cikin ko a wani kasida ne, akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa wa sayyiduhum laysul kata'ibu sinuhu aliyun abi sibidaini sayful muhannadi. Yana nan a ciki. Bayan ya lissafo sahabbai, sai Shehu Ibrahim yake cewa wa sayyiduhum, da shugaban su gaba ɗaya, ba sayyidina ya ce ba, sayyiduhum, kaga su kenan ko? Yawwa, laysul kata'ibu sinuhu aliyun abi sibdaini sayful muhannadi. Allah ya datar da mu. Malam ya ce anhu, a hadisi na gaba daga anhu dai, daga Imam Ali kenan ko, aminci Allah sabbata gare shi, ko kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi bayanin manzilatul a'imma, akan matsayin imamai ko kuma matsayin jagororin gidan manzon Allah. Hum, ya ce su ne abwabul ilimi, su ne fa kofofin ilimi. In dai ilimi ne, to iyalan gidan Annabi su ne ƙofar wannan ilimin, fi ummati, musamman a cikin al'ummata. Au, ko anaku ya kare anan ne? Yawa na to madalla. Man tabi'ahum, wanda ya bi su, naja, ya tsira, minan nari, daga wuta. Wa man iktada bihim, wanda ya koyi da su, ila siratil mustaqim, zai shiri zuwa ga tafarkin Allah madaidaici. Lam yahibullahu azza wa jalla mahabbatuhum li abdin, babu wanda Allah zai mabaiwa na san iyalan gidan Annabi, baiwa na san iyalan gidan Annabi, sai bawa na ƙwarai wanda ke koyi da Alƙur'ani. Illa da halahu Allahu aljannata, wanda ko diye koyi da Alƙur'ani, to Allah zai shigar da shi aljanna. Sai hadisi na gaban Imam Sadiq alaihi salam: innama awliya'i alladhina sallamu li amrina wattaba'u asarana waqtadu bina fi kulli umurina. Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah tabbata gare shi, yake cewa haƙiƙa waliyaina na gaskiya, masu cewa suna bi na na gaskiya, ji Imam Ja'far Sadiq, to su ne waɗanda suka sallama wa al'amarinmu da gaske, suka yi koyi da tafarkin da muka bi da gaske, sannan kuma suka bi gurabenmu a dukkan al'amuransu. To wannan dai kaga duk yana ruju'i akan asali ne. Sai ka koma ka ga asalin shi Imam Ali, aminci Allah sabbata a gare shi, yayayi ya ya kasance. An gane Hausan? Da yawan mutane rashin gane asali shi ke bata mana abubuwa da yawa. Rashin gane asali. Akwai ran Juma'a ne ko a karatu nake magana akan batun Nijar, cewan 'yan Nijar sun fi Larabawa hankali. To sai wani ya tambaye ni cewa akwai inda Allah ya magana, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan aso Larabawa. Sai na ce mushi to bai gane magana ta ba kenan. Na daidai yanzu, shin a cikin waɗanda suke cewa, misali wanda suke cewa ko kuma wanda suke adawa da irin maganan da muke faɗa cewa Laraba a shadda kufaran, ba fa ni na faɗa ba, ayat Qur'ani na karanta. Sai dai ka ce fassarar da na yi kai ba haka ka sani ba, dan kuma kai ba haka ka sani ba, ba zai kore ta ba. Haka ne? A ƙasan nan an samu waɗanda suke cewa san Annabi ba wajibi ba ne, ko ba samu ba? Akwai wanda suka ce ba amma ce duk Alƙur'ani ba inda Allah ya ce a so Annabi, ko babu su? To a inda wanda ya ce Alƙur'ani ba inda Allah ya ce a so Annabi, dan Allah mutum ya duba misali a cikin Suratul Tauba ɗin nan ko, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ihwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwaluk taraftumuha ko wa tijaratin tashawna kasadaha, haka ne ko, wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Kaga sai da Allah duk ya lissafo wannan, sannan ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Allah ya ce in kun kasance ‘'ya'yanku, matanku, ‘'yan uwanku, danginku, dukiyarku, wani kasuwanci da baka son asarar shi, ko kuma wata dukiya wadda ka same ta gata a hannunka, ko gidaje da kuke da su, manya-manyan gidaje, su kuka fi so fiye da Allah da Annabi. Kalmar so ta zo ko bata zo ba? Ahabbu ilallahi wa rasulihi. Ai magana kace Alqur'ani bai magana a so Allah ba, ban kawo duk irin na yuhibbuna ka hubbullahi ba, irin wannan duk wannan ya zo ne akan muhabba. An gane Hausa na? To kuma waccan maganar da ake magana ma, ita kanta maganar da ake magana akan cewa A maganar a so Larabawa, mu dawo a kai. 'Yan Nijar da na yi magana sun fi Larabawa hankali. Wallahi ina na akan magana na, ba canji. Sannan me yasa na ce sun fi Larabawa hankali? Saboda tsayawansu da dagewansu akan gaskiya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ake kawowa, kaddara ma kaddara aya ce ta ce ahibbul arba ko li arba'in ko ku so Larabawa dan abu li salasin ne ko li arba'in ne, dan abu uku ne ko abu huɗu ko li anni arabiyyun, dan ni Balarabe ne, wal Qur'anu arabiyyun, kuma Alqur'ani Larabci ne. To a cikin ahibbul arba'in nan, ku so Larabawa, akwai aso Abu Jahal? Akwai shi?